Ba. Don yan don gehen auta aiki.
Kaga abu kamar.
Kuma ban gane ba. Kuma mai cewa ƙarya muka yi, yau Allah ya nuna lokaci na yi ban mu yi ƙarya ba.
Dogon Sani.
Karka ce ai da gare mu ne. A'a, ba muna ba, wallahi yin Allah ne. Allah ya ba mu sa'a yin haka, ba da gare mu ne ba, daga Allah ne.
Allah ne ya ba da dama.
Allah ne ya ba mu damar mu yi wanga abu. Kuma yanzu dama abin da na faɗa ma duniya, in ni gama a wannan buki na ɗiyar Jafaru, to sai na masu gidaje na waɗanda na koya min ga sana'a dambe.
Ƙwarai. Sosai.
Wallahi sai balan bakoshi da gundumi zan jawo su nan wurin ga Lahadi mai zuwa in karrama su. Da ikon Allah, ba yi na ba, yin Allah ne. Don hakan ga
Wai shi wannan dunan me sunan shi kai?
yau ranar da mun kawa ɗiyanmu buki, don ranar Asabar za a ɗaura mata aure.
Gobe. Wancan bakin me sunan shi ana? Uban waye?
Ranar Asabar ɗin gada attahe. Ranar Asabar ɗin gada attahe za a ɗaura ma ɗiyanmu aure.
Ai ni ɗan takalmi.
Kuma kowa ya ga ɗan ɗanmu, ɗa biyu, ɗa biyu Jafaru ya bari, mace da namiji da mace.
Ko takalmin ba mai tafasara. Eh, kuna can ba. Ƙwarai.
To ita mace tana can gida, ita ko namiji ya zo, kuma kowa ya gane.
Kai ɗan bura uba, inna lillahi. Wallahi ƙwaro ya dawo. Ɗan uwan ƙwaro ya dawo.
Kuma duk abin da kawo a wani, yau da gobe, yau da gobe, sai an wa ɗanka, ko kana duniya ko kana lahira, kai ma sai an wa ɗanka.
Kan bura wani. Ɗan uwan ƙwaro ya dawo.
Kuma Lilwanu yayan Jafaru ba ƙanin shi ne ba, kuna cewa ƙanin shi, Lilwanu shi awwan Jafaru. Ba wanda ban sani ba cikin su tun suna yara. Don haka yanzu mu a gurguje don muna son a wa ‘yan kallo dambe wanda suka biya kuɗi suka shigo. Muke son a gurguje mu yi niyya a yi musu dambe.
Iskanci yake.
In
Wayo.
ai ka san Allah bai ruwa mutum asiri ba. Ya tura mai zaka kare shi dan gero. Duk wanda aka yi duniya akan wanga na yi.
Kan bura uba. Kai ɗan gitta bura uba.
Duk abin da aka yi in ƙarya na ga auta nan na yi. Na sa an riƙe shi, na sa an ba shi kashi, na kai shi police station an ba shi sati ɗaya an ɗaure shi.
Wala.
Abin da yake bai bari ba.
Wale.
Wallahi duka ya bar shanshori zai dawo lafiya lau lamun. Wallahi shori ɗaya.
Na rantse da Allah yau ya samu kuɗin shan sholi.
Wallahi na san kuɗi ka.
Shori ɗaya ne wallahi.
Wallahi na san kuɗi.
Kuma yau ya samu kuɗin shori kun ji.
Wallahi ya samu kuɗin sholi yau.
Can ya ga makoki ne can.
Wai ana biyan shi.
Idan ka je da hur an kora oba kai Allah ruha muna asiri.
Sabon mada ya bugi wancan mutuwa zai ba.
Wallahi.
Allah na tuba.
Don hakan ga yawa. Kuma mun ka shigo cikin gida, waɗanda ma muka tunane su taimake mu ba su taimake mu ba. Amma sai Allah ya taimake mu.
Ina yin ƙarami na.
Waɗanda muka dibin su taimaka muna ba su taimake mu ba. Sai Allah ya kama muna, sai Allah ya taimake mu. Bayan mu ne ba, yin Allah ne. Babu mai iya wani abu sai Allah. Duk abin da za ka yi, in yau za ka ne ka kashe mutum, in Allah bai kashe shi ba, ba ka kashe shi. Babu mai iya wani abu sai Allah. Kuma Allah nan shi ya ba mu sa'a, ya ba mu baiwa, ya ba mu.
Wani ya liƙe ma wani.
Don hakan ga a leƙa da kuɗin da wannan ɗiya ta samu, mu ma mun haihi ɗiya ya arziki.
Ƙwarai, mai mai ƙashin kuɗi.
Abin da muka samu gaba ga aleka, gaba ga kowa, ₦10 nake ko yara na ba mai samu, ko yara na ba mu ba ko su ne. Don haka ɗan Liti na Kano, ɗan Liti na Kano ya turo 50,000.
Allah shi bani kuɗi irin na Na tsaya.
Ɗan Liti na Kano ya turo 50,000. Ni kuma na ba da 750,000, su da zan 800,000. Don haka yanzu ga in an ka tashi kar ka ba kowa, za mu je za mu tura ma uwarta, za mu tura ma. Ta ba mu lamba akawun ɗinta, ba mu ba kowa, ita za mu tura ma, uwarta za mu tura ma.
Allahu akbar.
Uwa dole ta zo, wallahi da na faɗa mata, wallahi ta yi kusan minti 30 ko faɗuwa ta ko a'a ba ta iya magana.
La ilaha.
Ita uwar da nake ta ni faɗa mata yanzu wallahi 800,000 ba yin mu ne ba, yin Allah ne.
Wayo Allah. 800,000
Wanda ka jibin wai kai sai ka zo ka kama muna, to Allah ya kama muna.
200,000.
Mu ɗan dambe Allah ya kama muna tun da muke da wanga gida. Tun da Allah ya bamu wanga gida, duk abin da muka so sai mun yi. Sai mun yi. Ga ni ga sani gidan ɗan kande. Ga ɗan gero, wallahi duk abin da muke so sai mun yi. Da ikon Allah, kuma duk wanda muke so mu taimaka nan gidan da ikon Allah, in dai ɗan dambe ne sai mun taimaka. Kuma wallahi wallahi taimakon ɗan dambe, wallahi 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 farawa ne ko kai ko farawa ba ne ba. Wallahi abin da nake da niyya, don kun san ɗan ɗan Jafaru da nan ɗan ɗana da na ciki da ko ɗan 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 na Bacirawa, kowa ya san wanda nake da na Bacirawa, ni nisa shi dambe, wallahi yaro na ne.
Sa.
Wallahi.
Nan wannan. Kai ka tsaya ɗan
A can ina yawan wucewa Lagos, ina yawan wucewa Lagos, wallahi gaba kira ya koma Jamus a Kano, kun silma. Muna kwana wallahi rijiyar lemu, kowa ya sani. To don hakan ga yanzu hakan ga Allah ya taimake mu kuma ya ba mu sa'a, buri na kuma ya cika, kuma Allah ya cika min buri na. Yanzu waɗannan 800,000 kamar shesu mu je mu tura ma
Imala.
wasu tana shan Allah.
Ƙaryar banza. Imala nan ɗaya na faɗa ba kuɗi. Sati mai zuwa akwai na
Ana kuma ɗan da ana saka ma da alheri. Dama haka ka saba domin ka yi irin wannan kayi wa ‘yan dambe, mun ga ka kuma yi musu, ba abin da za a ce maka, ana saka ma da alheri. Bayan an kayi damben nan haka da ji ‘yan dambe da ‘yan kudu da ‘yan arewa da gudunmawa da na ji suna cewa amma Ali Zuma Allah ya ba kyakkyawar sakayya. Allah kuma ya ba kyakkyawar makoma, haka da ji suna faɗi wallahi. A ka san su fata shi ne mu. Ko ba gaskiya ba? Da mai waƙa da ɗan dambe da mai gidan dambe su fata su ne su su ne mu. A arzikin kaza kadangare ya san samun ruwan sha.
Wani ya liƙe ma wani kai dogo.
Allah da annabi kamar yawo mana talla ka ko kamar ko Allah kowa kai zan ci uban wallahi ko ma ke kai ko kowa ke
Kan mura ba sassake.
A ga dambe ana yi, ana ci gaba da dambe ga shi nan. Gaba da baya ga dambe ki a ga damben nan ana ta ta ba daɗi kai gade kama Allah shi tsare. A ₦1000 a babin baki guda kuma tana ba abin hanci. Magana ta riga ta ƙare. A da zama da kai ma ko da yake ga ɗan baba na layin Yobe. Shi Alhaji ɗan baba, Allah saka maka da alkhairi, Allahumma amin.
Eh, yanzu a raba.
Ka maganar maturakin Adamawa, iko Allah 2023. Amin.